Azaba ko ya musu ukuba ya kusa tare, Allah madaukakin sarki ya musu ukuba. Ma'ana ana abin da ake so a nuna, duk lokacin da kuka ga mutum yana yin abin da ba daidai ba, ko hana shi. Idan kuka ki hana shi, alama ce wanda azaban Allah ya kusa. Idan kuka hana shi, shikenan azaban Allah madaukakin sarki yana daukewa dan saboda umarni da kuka yi, dan saboda hani da kuka yi. Ina fata muna ganewa. Shi yasa duk lokacin da kuka ga mutumin da kuke shagon ku a tare ne, kuna tare da juna, yana yin abin da ba daidai ba, ku ringa mai wani, wane, abin da kake ba daidai ba ne, wannan canjin da kake yi na riba ba daidai ba ne, kaya kana kawo ba mai kyau ba da kana sai da mutane sunan original, mu ba mu yadda ba, ko kuma ka tashi daga nan. Kowa inda ana nuna haka, shikenan mutane a samu mi ana samu shi mutum ba abin da bai so kamar a aibanta shi ko a kimanta shi. In mutum ana mai haka, dole wani zai gyara. Amma za ka ga mutane suna kowa abin da ya ga dama yake yi, babu ruwanmu, ba mu damu ba, cewa tunda ba ni ba ne na yi abin bai shafe ni ba. Shi ne wanda muka faɗa da farko, duk lokacin da ake sabawa Allah, abin da yake kawo muna ɗauki shine wa'azi, karantarwa, hanawa. Wannan shine garkuwa, katangan ƙarfe da wanda zai hana mu da mi azaban Allah. Amma duk lokacin da muka yi shiru muka kalla, to Allah madaukakin sarki zai iya kama dukkan wanda suke wajen ko kuma suke garin ko kuma suke kazan da ukuba ko kuma azaba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya nuna muna hanyar gaskiya gaskiya ne, ya ba mu daman binta. Allah madaukakin sarki ya ji kanmu da rahama gafara, kuma Allah ya albarkaci damuna mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya da lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.